على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna jaddada godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da ikonsa ya ƙara haɗa mu a wannan mahaɗa mai albarka a wannan ɗakin taro na Malam Sambo ɗan Ashafa a ƙofar Yarima. Yau muna 24 ko muna 8 ga watan Safar, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 24 ga watan August, shekara ta 2023 miladiyya. Ci gaba insha Allah ta'ala a cikin darasinmu na wannan littafi mai albarka, Tarbiyatul Auladi fi Daw'il Kitabi was Sunna, a cikin wannan daura ƙarƙashin wannan ƙungiya Islamic Youth Foundation, Mu'assasatu Shababil Islami, wanda a jiya in ban manta ba muna cikin wato gaba mai magana akan tarbiyya ma 'ya'ya tsakanin shekara 7 zuwa shekara 14. Muna mataki na huɗu, tarbiyatuhum ala muhabbatil ulama wa wulatil amr. Wannan gaba mun ɗan so taɓawa a cikinta, muka ce idan Allah ya raya mu za mu soma farkon gaba ɗin, tarbiyyantar 'ya'ya a kan son malamai da kuma shugabanni, ba a kan zaginsu da ƙinsu ba. Min al'umuri muhimma allati yanbaghi lil aba'i wal ummahat, yana daga cikin al'amura masu muhimmanci, wato ya kamata ga iyaye maza ga iyaye da iyaye mata, al'inayatu bi tarbiyati abna'ihim ala hubbil ulama, ala muhabbatil ulama, kulawa da tarbiyyan 'ya'yansu, su tarbiyyance su akan son malamai wa wulatul amr da kuma son shugabanni. Li'anna ulama, domin su malamai, warathatul anbiya, su ne magadan annabawa. Wal anbiya'u, su annabawa, lam yuwarrithu dinaran aw lam yuwarrithu dirhaman wala dinaran, ba su bar gadon wani taro ko sisi ba. Innama warathul ilma, su annabawa sun bar gadon ilimi ne. Faman akhadahu, duk wanda ya riko da wannan gado na ilimi, akhadha bi hazzin wafirin, haƙiƙa ya yi riko da rabo, rabo mai gwabi, min mirathil anbiya, daga gadon annabawa, min mirathihim yani al-anbiya, daga aw mirathihim, daga gadon su annabawa. Wali anna ulama, saboda su malamai, idza shakkaka fihim wa bi'ilmihim, idan aka sa ma yaro shakku game da su da kuma iliminsu, wa adam ihtiramihim, aka sa masa ƙin girmama su, ya ji ba su da girma a wurin shi, wa izhari akhta'ihim, da kuma bayyanar da kurakuransu, inda al'abana, a wurin ‘ya'ya aka sa musu jin wannan, yusabbibu khataran aziman, hakan yana haifar da haɗari babba, ala al'umma, ga al'umma. Li'anna ilma, domin shi ilimi, yutalaqqa an tariqihim, ana karɓo shi ne ta hanyar malamai, ana karɓan shi ne ta hanyar malamai.
Duk lokacin da mutane suka zama kowa sai dai ya tsaya ya siyo littafi da kanshi, yana abin da ake kira teach yourself, yana koyar da kanshi, to zai zama fitina a gare shi wannan ilimi, kuma ya zama fitina ga al'umma. Wa shari'atul islamiyya, shari'ar musulunci, tatalaqqa an tariqihim, ana karɓanta ne ta hanyar malamai. Fayakunu bidhalika qad hadama shari'atul islamiyya. In ya tashi a haka, irin waɗannan zai zama cikin wanda za su rusa, wato hakan na rusa shari'ar musulunci, tashin yaro a cikin irin wannan. Wa kadhalika al-ibnu indama yakburu, haka yaro lokacin da zai taso shi ɗa, saufa yabhathu amman yatalaqqa al-ilm anhu, dole zai nemi a wurin wa zai je ya nemi ilimi, dole zai nemi wannan. Ko mara zuwa makaranta ne, wata rana wata fatawa na iya taso mashi, yana buƙatan ya san kaza. To in fa baya girmama malaman nan, baya girmama iliminsu, walan ya'khudha anil ulama, ba zai karɓa ilimin a hannun malamai ba, li'annahu shakkaka fihim wa fi ilmihim, domin an sa masa shakku game da su da kuma iliminsu. Wa rubbama talaqqa an ulama'i dalala, mai yiwuwa ma zai je ya karɓi ilimin ne a wurin malaman ɓata, wa ashabil afkaril munharifa, da kuma ma'abuta tunani, juyayyen tunani mara kyau. Fakana hadha libn wasilata hadmin lil mujtama, sai wannan ɗa ya zamo wata kafa ta rusa jama'a, ko tsani wanda za a taka a rusa jama'a, a rusa mujtama, society. Amma wulatul amr, su kuma shugabanni, fahimul ladhina yasusuna al'umura, su ne waɗanda suke jagorantar al'amura da ba da umarni game da su. Wa yuqimuna shari'a, su ne suke tabbatar da an tsayar da shari'a. Shi malami shi zai karanta ga abin da Allah ya ci, wanda za su tsaye su ga an tabbatar da wannan su ne shugabanni. Wa yuhafizuna ala al-amn, su suke tsayuwa wurin kulawa da wato security. Wa tajtami'u alaihimul kalima, sa'annan kalmar musulmi tana haɗuwa a kansu, na yi musu mubaya'a da goyon baya da tafiya a cikin kalma ɗaya. Walidhalika qala ta'ala, saboda haka ne Allah madaukakin sarki ya ce, Suratul Nisa'i aya ta 59, ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ya ku waɗanda suka yi imani, ati'u Allah, ku yi wa Allah da'a, ku bi Allah, wa ati'u rasula, ku yi manzon Allah biyayya, wa ulil amri minkum, da shugabanni daga cikinku. Suwaye ulil amr? Fa ulil amr, su ulul amr humul ulama wal umara, su ne wato malamai da shugabanni. Idan kai wa malamai biyayya, kai wa Allah biyayya, domin shi ya ce a yi musu biyayya. Idan kai wa shugabanni biyayya, kai wa Allah biyayya, domin shi ya ce a yi musu biyayya. Wa ya lal asaf shadid, wa ya lal asaf shadid, abin takaici mai ƙarfi, an taƙa hadhihi fi majalis ba'd al-muslimina al-ghibatu wan namima, irin yadda zaka tarar da cin nama da tsintse da gulma ya yawaita yana aukuwa a cikin majalisai na musulmi.
Ana cin nama lil ulama wal umara, ana gibar malamai da shugabanni. A ɗauko chapter ne a yi ta zagin shi, a yi ta zagin shi daga cikin malamai, haka ma a cikin shugabanni. Wa izharu al-akhta'i wa ibraziha, da kuma fito da kurakuransu da yaɗa su, a baza su. Walau nazara ahaduhum ila uyubi nafsihi, da a ce cikin masu waɗannan halaye wani zai yi duba zuwa ga karan kanshi, wa akhta'iha, ya dubi kanshi, ya dubi kurakuran shi, lafaqatil kathiru mimma yaquluhu anhum, da kurakuran shi sun zarce, sun wuce da yawa daga cikin abin da yake zagin waɗancan shugabannin da malamai da shi. Wa kafa bil mar'i ithman, kai ya ishi mutum kayan zunubi, an yuhadditha bi kulli ma sami'a, a ce duk abin da ya ji ƙarya da gaskiya shi ma sai ya je ya faɗa. Wannan kaɗai ya ishi mutum kayan zunubi. Wa ya asaf shadid, takaici ya wa ya asaf, wani irin abin takaici, annal abna yajlisuna fi mithli hadhihi almajalis, yaranmu suna zama a cikin ire-iren waɗannan majalisai. Wa yatalaqawna hadha alkalam bil qabul, kuma suna ɗauko waɗannan maganganu kuma suna yarda da su. Suna zama a cikin irin waɗannan majalisai, ana irin waɗannan zage-zage da bayanin wasu daga cikin malamai da shugabanni, ana ɓata su, suna haddace wannan, su tashi da ƙiyayyarsu, suna ƙinsu. Wa yakburuna ala kurhil ulama'i wal umara, sai su girma su tashi da ƙin malamai da ƙin shugabanni. Mimma yusabbibu fitana wat-tabdi'a wat-tafsiqa bighairi ilm, wanda yana daga cikin abin da ke sabbaba fitintunu, wat-tabdi'a da bid'antar da mutum, wat-tafsiq da fasikantar da mutum, bighairi ilm, ba tare da ilimi ba. A bid'antar da malami a fasikantar da shi, a bid'antar da shugaba a fasikantar da shi ba tare da dalili tabbatacce ba. Wa rubbama kana hadha al-kalam alladhi yanqulu anhum aktharuhu kadhibun wa buhtana. Sau da yawa irin waɗannan maganganu da ake naƙaltowa daga majalisun nan, aktharuhu kadhib, da yawansa ƙarya ce, wa buhtanan da ƙage, bila hujjatin, ba tare da wani dalili ba, bila hujjatin wala dalili, ba tare da dalili ko hujja ba. Yurawwijuhu a'da'ul islam, maƙiyan musulunci ne suke yaɗa shi, su ƙirƙire shi su yaɗa. Wa a'da'u hadhihi al-aqidati safiya, da kuma maƙiyan waɗannan aƙida ta ahli sunna tatacciya ingantacciya, allati qamat alaiha hadhihi al-bilad al-islamiyya, wacce waɗannan ƙasashe na musulunci suka tsayu da ita. Shi yasa mu kiyaye, duk wanda zaka ga ba shi da aiki sai zagin manya-manyan ƙasashen musulunci, to akwai alamun irin wannan cuta a tare da shi. Da ya tashi zaka ji ba inda yake zagi sai Saudiya, ba inda yake zagi sai ƙasashen da ko da akwai kurakurai, akwai kurakurai, don shi ma malam zai ambata a ciki kamar yadda malamai suka bayani, akwai kurakurai ga shugabanni, amma yanda ake yada su ya wuce yanda suke. To akwai alamun irin wannan cuta a tare da shi, kuma ba aqidar ahli sunna bace wannan. Wa yaqulu Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah, Sheikh Abdul Aziz bin Baz Allah ya masa rahama yana cewa, bin Baz Allah ya masa rahama, shugaban masu ba da fatawa na duniya a wannan lokaci a ƙasar Saudiya. Kun san me? Makaho ne, Makaho ne, baya gani tun da yake baya gani, amma ilimi malam yanda kasan buɗe masa ake yi, komai gashi nan a gaban shi a rubuce. Na'am, na'am, ban ji ba. To Allah ya yarda da mu gaba ɗaya. Ya haddace Alƙur'ani tun yana ɗan ƙarami, ya haddace mutun na ilimi da manya-manyan littattafai, masadir na addini, kutubu sitta da sauransu. Inda a ce makafin su ma za su riƙa yin haka nan, da ba ƙaramar basira suke da ita ba. Duk wanda kaga Allah ya raba shi da ido, to yakan musanya masa da basira. Innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Amma makafin mu sai dai su haddace waƙoƙi na bara, ko wasu ma da kansu suke taimaka ma 'ya'yansu, da zaran lalura ta makanta ta same su sai su ɗauki kwano su yi wurin bara kawai. Shikenan zuciya ta mutu, shikenan shi yanzu an nuna mishi ba shi da amfani. Waɗanda suka samu tarbiyya a ƙasashen da suka samu tarbiyya da kyau, za ka ga wanda ma yake da nakasa baya so ka bashi sadaka. Wato yanzu kana nufin shi ya kasa kenan, yana jin kishi, ya taso da wannan, yanzu ka ɗauki sadaka ka bashi, me kake nufi? To idan muka saba da wannan muka taso, sai ka ga al'umma ta rayu. Amma bara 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 ba daidai ba ne. To Ibn Baz, Allah ya masa rahama, yake cewa laisa min manhajis salaf, baya daga cikin hanyar magabatan kirki, at-tashhiru bi uyubil wulat, yaɗa jita-jita game da wato aibi na shugabanni, wa dhikru dhalika ala al-manabir, da kuma ambaton irin waɗannan kurakurai da aibi akan mimbarora na huɗubobi da wa'azi. Kaga mutum ya tsaya yana ta zagin shugabanni akan mimbarin musulunci, yana karantar da addini. Wallahi wannan kuskure ne. Za mu ji dalilai da suka tabbatar da haka. Li'anna dhalika yufdi ila al-inqilabat, domin hakan yakan bayu zuwa ga inqilabat, irin yawan juyin mulki da tawaye. Kuma juyin mulki ba alkhairi ba ne. Wa adam sam'a wa ta'a fil ma'ruf, da kuma ƙin ji da biyayya ga shugabanni a cikin abin da suka yi umarni na alkhairi, ayi kaza ba za a yi ba saboda an rena su. Wa yufdi ila al-khuruj, sa'annan yakan bayu zuwa ga tawaye, shine khuruj alladhi yadurru wa la yanfa, wanda wannan yana cutarwa baya amfanarwa, a samu 'yan tawaye. Walakin at-tariqa al-muttabi'a 'inda salaf, amma hanyar da magabatan kirki suke bi, an-nasihatu fi ma bainahum wa bainas sultan, shine yi wa shugaba nasiha a tsakanin su da shi, wal kitabatu ilaihi, da kuma yi masa rubutu a aika masa, awil ittisalu bil ulama, ko kuma mutum ya ji ya haɗu da malamai, alladhina yattasiluna bihi, malaman da suke iya kaiwa wurinsa. In kai baka da daman kaiwa ga shugaba, sai ka rubuta ka kaiwa malaman da suke da daman kaiwa zuwa gare shi, ko kuma ka je ka faɗa musu da baki, na ga kuskure kaza, da Allah a nasihantar da shugaba, a yi ƙoƙari a gyara, hatta yuwajjahu ila alkhair, don a nuna musu ga hanyar da za a bi a tsira, hanyar alkhairi. Walaqad kana manhaju salaf inda al-inkaru adamul inkar alani, haƙiƙa tsarin magabata na kirki ya kasance adamul inkarul alani, suna ƙin yin inkari na bayyane, su nuna inkari ga shugaba na bayyane ƙarra a gaban mutane, wa tashhiri bi akhta'ihim, Wa tashiru bi akhta'ihim, bi akhta'i wulatul amr, da kuma barin yayata kurakuran shugabanni amaman nas, a gaban mutane. Lima yufdi dhalika ila al-mafasid al-azima, domin abin da ke cikin haka na bayuwa zuwa ga ɓarnoni masu girma, wal khuruj alaihim, da kuma yi masu tawaye, shine al khuruj alaihim. Wa qad qila li Usama bin Zaid radiyallahu an, an ce da Usama dan Zaid, Allah ya ƙara masa yarda, ala tadkhulu ala Uthman litukallimahu? Shin ba za ka shiga wurin shugaba Uthman dan Affan don kai masa magana ba game da irin abubuwan da mutane suke faɗa game da shi, cewa kaza ya kamata a yi ba kaza ba? Mun kusan matsayin Usama a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun da har sai da ta kai mahaifinsa Zaid ana kiransa Ibnu Muhammad, ɗan ɗan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana kiran shi da haka nan, in banda aya da ta sauka ta ce a daina cewa haka nan. To saboda matsayinsa sai ake ce da shi, ba za ka shiga ka faɗa wa Uthman ɗan Affan ba ga abubuwan da ya kamata a gyara a yi? Faƙala, sai ce, a tarauna anni la ukallimahu illa asma'ukum? Shin yanzu kuna ganin cewa ashe ba na masa magana ne kwata-kwata, ba na masa nasiha akan abubuwan nan? Kuna nufin har sai na zo na faɗa kun ji shine zai tabbata ina yi? Wallahi laqad kallamtuhu fi ma baini wa bainahu. Yace na rantse da Allah, na yi magana da shi abin da ke tsakanin ni da shi muke magana, na faɗa masa wannan. Ma duna an aftaha amran la uhibbu an akuna awwala man fatahahu, ba tare da na buɗe wani al'amari wanda ba na so ya zamto ni ne na farkon buɗe wannan abun ba, in buɗe wannan damar, in ba da wannan damar. Qala al-qadi Iyad, al-qadi Iyad rahimahullah, Allah ya masa rahama. Ai mun sa alqadi Iyad ko wanda muke cewa alqali Iyal, me da wani littafi aka san shi? Da wani littafi aka sa alqadi Iyad? Ashafa ko littafin Ashafa, Ashifa. Yace alqari Iyad yace murad Usama annahu la yaftahu babal mujahara binakiri ala al-imami. Usama, Allah ya masa rahama, Allah ya yarda da shi, yace wato abinda Usama ke nufi shine baya so ya buɗe wata ƙofa ta fito na fito da ƙin shugaba, lima yakhsha min aqibati dhalik, saboda abinda yake tsoro na abinda zai biyo baya ƙarshen wannan. Bal yatalattafu bihi, a'a, hanyar da yake bi shine yatalattafu bihi, yana bin sa sannu sannu, yana masa nasiha, wa yansahuhu, yana mashi nasiha sirran, a sirrance tsakanin shi da shi. Abubuwan da suka yi na daidai. Wala raiba anna suluka hadha tariq, ba shakka ɗaukar wannan hanya, wal fi a'radil wulat, da kuma aukawa a cikin mutuncin shugabanni, la yazidu al'amra illa shidda, baya ƙara komai face tsanani. Shi yasa halin da muke ciki muna ganin me yasa har yanzu ba a samu gyara ba, yana daga cikin dalili shine zagin shugabanninmu. Babu ranan da za su gyara in dai babu ranan da za mu gyara mu daina zagin shugabanni. Duk sanda muka zage su, maimakon mai musu addu'a ta gyaruwa, to sai su ƙara lalacewa, kuma in sun lalace mu ne za mu ƙara shan bulala. Allah ya tsare mu. Fa innahu la yahillu mas'ani mushkilan wala yarfa'u mazlima.
Yin hakan baya warware wata matsala, sa'annan ba zai ɗauke wani zalunci daga cikin zalunci da suke mana ba, ba zai hana wannan zagin, ba zai ɗauke komai ba. Wa inna ma yazidul bala'u bala'a, wannan bala'i da muke na zagin su ba abin da zai ƙara face bala'i. Wa yujibu ba'd al-wulat bughd al-wulat wa karahiyatihim, sa'annan zai samar da ƙiyayya ga shugabanni, ƙinsu da ƙiyayya gare su, bughd wa karahiya, ƙinsu da ƙiyayya gare su, wa adamu tanfiri awamirihim, da kuma ƙin aiwatar da umarninsu, allati yajibu ta'atuhum fiha, umarninsu wanda yana zama wajibi yi musu biyayya a cikin abin da suka yi umarnin. Wa nahnu la nashukku anna wulatal amr, mu ba ma shakka akan cewa shugabanni qad yasi'una wa yukhti'u wa qad yukhti'un, lallai suna iya yin kuskure, suna iya munanawa su yi ba daidai ba, wa yakhta'una, sa'annan suna iya yin kuskure, ka ghairihim min bani adam, kamar wasu daga cikin mutane a cikin, wato kamar wasu daga cikin 'yan adam su ma haka suke, kamar sauran mutane a cikin 'yan adam su ma shugabanni haka suke, suna yin kuskure. Fa inna kulla bani adam khata, domin dukka 'ya'yan adam kowa mai kuskure ne. Wa khairul khata'ina tawwabun, amma mafi alkhairin mai kuskure shine wanda idan ya kuskure ya tuba ya gyara. Wala nashukku aidan annahu la yajuzu lana an naskuta ala insanin, sa'annan ba ma shakka akan cewa baya halasta akan an naskuta, mu shiru, ala insanin, akan wani mutum, irtakaba khata'an, wanda ya aikata kuskure ba daidai ba a cikin al'umma. Mun san baya halasta mu yi shiru mu ƙyale shi, hatta nabdhula ma nastati'uhu min wajibin, har sai mun yi iya abin da za mu iya na ƙoƙari wurin sauke wajibi, shine an-nasihatu lillahi, yi masa nasiha dan Allah, wa kitabihi, da littafin da abin da muka koya na littafin Allah mu masa nasiha, wa rasulihi, mu masa nasiha na abin da muka koya daga Annabi sallam na hadithai, wa a'immatil muslimina, mu yi masa nasiha, mu yi wa al'ummar musulmi nasiha, wa amatihim, da kuma gama garinsu gaba ɗaya. Fa'iza kana kadhalika, anaku akwai waɗanda za ku ga ansa fa'iza kana zalika kadhalika ko? To ku bar wannan, shi ya fi zama daidai. Idan hakan ya kasance haka, fa innal wajiba, to lallai wajibi, alaina, a kanmu, idza ra'ayna khata'an, idan muka ga wani ba daidai ba, muka ga kuskure, min wulatil umuri, daga shugabanni, an nasila bihim shafawiyan, mu yi ƙoƙari mu same su ta fatar baki mu yi musu nasiha, au kitabiyyan, ko mu same su mu yi musu rubutu mu aika musu. Wa nunasihuhum, sa'annan mu yi musu nasiha, saliki na bidhalika aqrab at-turuq, mu yi amfani mu bi ta hanyar da tafi kusa, ba mu yi abin da wasu ke cewa wai sai ka ga mutum ya rubuta a Facebook wai buɗaɗɗiyar nasiha zuwa ga sarkin musulmi. To Allah, wace irin rashin kunya ce wannan? Buɗaɗɗiyar nasiha zuwa ga sarkin musulmi, ba daidai ba ne yin kaza, mu ba mu yarda da ba biyayya. Yaro zai taso yana ganin ana zagin shugabanni haka, sai ya ji cewa ai ba ma wasu ba ne, ba su da girma a idon shi.
Ko kuma ka ga mutum ya tsaya a gaban kyamara yana zagin shugaba, sai ka ce wani ƙanan shi, musamman a cikin fitintunun da muke fama da su yanzu na TikTok da Facebook da sauransu. Kaga wani ƙaramin yaro ya tsaya gaban kyamara yana ta zagin wani malami, yana ta zagin shi. Wannan fitina ce. Na'am, za mu ƙarasa wannan gaba. Sai mutum ya bi hanya mafi kusa wurin yi masu wato nasiha, fi bayanin haqqi lahum wa sharhin li khata'ihim, wurin bayyana musu abin da ya rataya a kansu na haƙƙi, wa sharhin li khata'ihim, da kuma yi musu sharhi na kuskurensu. Thumma na'idhuhum, sa'annan mu yi musu nasiha, wa nudhakkirahum fi ma yajibu alaihim, mu tuna musu abin da ke wajaba a kansu, minan nushi liman tahta aidihim, na gyara waɗanda suke ƙarƙashinsu, suke ƙarƙashin kulawarsu, wa ri'ayati masalihihim, da kuma kulawa da dukkan abin da zai kyautata rayuwarsu, wa raf'i az-zulma anhum, da kuma ɗauke abin da ya zama zalunci a kansu, wanda aka zalunta ba shi da ƙarfi a karɓo masa haƙƙinsa. Wannan shine ƙarshen kaset na 16. Za a tsaya ne ko mene? Me za mu yi?
Za mu kira ta sai a je a yi ci abinci, a yi islamiyya.
Okay. Tayyib, to sun ce za mu yi istiraha, ya haƙuri saboda uzuri na musamman ba mu yi fara da wuri ba.
Sani. Yana da ninki Na uquba sama da wanda bai sani ba.
Na shigo a latti. Sa'annan jiya mun tattauna da kwamiti akan shirye-shirye da tsare-tsaren
Kuma yana daga cikin makasudin wannan karatu shine makaranta dai kam ana zuwa.
Za mu ga dai abin da rage mana littafi ɗin ba shi da yawa sosai, kusan nasihohi ne na malamai da kuma gaba ta ƙarshe, ikhtiyarul madrasa was sadiq, yanda zaka zaɓa wa yaron kan makaranta da kuma aboki.
Makaranta ana zuwa,
Lakin mun kai ƙarshe akan cewa yana da kyau gobe ranar Juma'a lallai mu sake yin wani zama, amma ba da safe ba. Za mu yi abin da ake kira talhis ko khulasa, don ya sauƙaƙa muku wurin fuskantar munazara da za a gabatar. Shine gaco kan gaba ɗaya littafin za mu taƙaice shi, mu dunƙule shi a cikin waɗannan 'yan lokutan kawai, ta yadda ƙila inda akwai wata gaba da baka fahimce ta ba can da, to yanzu a cikin wannan taƙaicewar insha Allah za ka fahimce ta kuma ka samu damar ba da amsa idan ta zo da izinin Allah. Amma ba da safe ba, mai yiwuwa zai kasance irin da la'asar ɗin nan zuwa ƙarfe 5:30 haka insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.